Sun kashe ɗan maƙwabcinsu bayan karɓar kuɗin fansa. Mutanen da suka sace ɗan maƙwabcinsu suka kashe shi bayan karɓar kuɗin fansa sun shiga hannu. An kama wani wanda ya sace ɗan maƙwabcinsa ya kashe shi bayan ya karɓi kuɗin fansa daga iyayen yaron a Jihar Kaduna. Mutumin, mazaunin unguwar Badarawa a garin Kaduna, ya haɗa baki da wani maƙwabcinsu wanda tsohon soja ne, suka sace yaron mai suna Muhammad Kabir ɗan aji biyu a firamare. Kakakin 'Yan Sandan Jihar Kaduna ya tabbatar wa Aminiya cewa mutum biyu ne a tsare a hannunsu kuma sun amsa laifin da ake zarginsu da aikatawa. Ɗaya daga cikinsu maƙwabcinmu ne, ɗayan kuma tsohon soja ne mazauni unguwarmu. Sun fara kai shi Zariya, daga nan suka dawo da shi Kano inda aka tsinci gawarsa a kwalbati bayan an biya su kuɗin fansa Naira miliyan 5, inji wan mamacin, Abdulrahman. Tuni dai aka yi wa Muhammad jana'iza a Masallacin Sultan Bello da ke garin Kaduna a ranar Asabar. An yi kwanaki ana neman Muhammad, wanda daga fitarsa ƙofar gida ba a sake ganinsa ba kafin masu garkuwar su fara kiran iyayensa domin neman kuɗin fansa. Wata majiya ta ce maƙwabcin da ya kitsa a sace yaron na ɗaya daga cikin masu yi wa iyayen yaron jaje tare da addu'ar Allah tona asirin wanda ya sace wannan yaron. Majiya ta ce da farko masu garkuwar sun nemi a ba su kuɗin fansa Naira miliyan 50 kafin su rage su zuwa Naira miliyan 35, inda daga ƙarshe dai aka daidaita za su biya Naira miliyan 5. Sai dai kuma bayan biyan kuɗin fansar ba su dawo da yaron ba. Ana cikin haka ne aka samu labarin ganin maƙwabcin tare da shi da yaron a wata tasha a garin Kano. Bidiyon ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ya nuna shi yana cewa sun maƙure shi ya mutu ne saboda ya gane su. Wasu hotuna da aka gano sun nuna irin azabtarwar da masu garkuwar suka yi wa yaron da aka gano gawarsa a cikin wani kwalbati. Majiyarmu ta ce wanda ake zargi ya ce karo na shidda ke nan suna garkuwa da mutane domin kuɗin fansa.